A halin yanzu dai mahukunta a ƙasar Iran sun yi fargar daji biyo bayan wasu kalamai wanda wani babba a cikin jagororin majalisar zartarwa ta ƙasar Iran ya ayyana, inda ya tabbatar da cewa abubuwan da ake samu na tashe-tashen gobara da fashe-fashen gine-gine a birnin Tehran ya ƙalubalanci ƙasar Isra'ila tare da sa hannunta dumu-dumu. Tun biyo bayan harin 13 ga wata wanda ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a yankunan ƙasar Iran, a halin yanzu ba a ƙara samun zaman lafiya 100% a cikin yankunan ƙasar ta Iran ba. Ana iya samun fashe-fashe tare da tashin gobara a nan da can a gurare, yayin da wani daga cikin manya-manyan majalisar zartarwa ta ƙasar Iran ya alamta abin da cewa akwai hannayen 'yan ƙasar Isra'ila, musamman ƙungiyar Mossad ta leƙen asirin ƙasar Isra'ila. A cikin watan Julai dai da ya ƙare, hukumar Human Rights da ƙasar Amurka sun tabbatar da cewa ƙasar Iran ta kashe mutanen da suka kai mutum 730. Kuma mafi akasarin laifin da aka zarge su da shi shine leƙen asiri tare da haddasa kashe-kashe a cikin gida na cin amanar tsaron cikin gidan ƙasar Iran. Yayin da Abdulrahman, wani jigo a cikin ƙungiyar Human Rights da ke ƙasar Amurka, ya ce zuwa yanzu ana gudanar da bincike na alƙaluma a kan al'amarin. Yayin da a cikin watan Julai kaɗai, bayan kammala kawo ƙarshen yaƙin da ya gudana tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila, Human Rights Network ta tabbatar da cewa ƙasar Iran ta kashe mutum ɗaiɗai har mutum 102, musamman hukuncin kisa. Wani dalili fa ya ƙara janyo hankulan ƙasashen duniya ganin cewa ƙasar Iran ta zafafa akan zartar da hukuncin kisa, inda suka nemi ƙasar da sassauta irin wanda hukuncin take zartarwa na kisa babu ƙaƙƙautawa. Dokoki dai a ƙasar ta Iran suna ƙara tsauri, musamman dokar da ta haɗa da leƙen asiri. Duk wanda ya shiga hannun da laifin kuma aka tabbatar da laifinsa a aikace, to hukuncin kisa ne, babu wata ƙofa da zai iya kuɓuta. A baya-bayan nan masu kwanaki 2 da suka gabata, ƙasar ta Iran ta yanke wa waɗansu matasa guda huɗu da ake zargi da sata hannayensu a biyo ƙwarya-ƙwarya hukuncin da majalisar ƙolin ƙasar ta gabatar. A wani zama da aka yi a baya-bayan nan, majalisar ƙolin ƙasar Iran ta ƙara zafafa tsaurara dokokin ƙasar, musamman ga masu leƙen asiri tare da masu kawo ayyukan ta'addanci a ciki da wajen ƙasar Iran. A lokacin da ake tunanin ƙungiyar Mossad tana ƙara zafafa kai hare-haren sari kanoƙe a cikin ƙasar, biyo bayan korar dubun dubatar baƙin haure wanda ƙasar ta ƙara yi a baya-bayan nan domin ganin ta samu iko na tsaron ƙasarta tare da kontrolin jama'ar da suke cikin ƙasar, ganin an kakkaɓe duk waɗanda suke zama a cikin ƙasar ta Iran wanda suke kasan zaman nasu ya kasance ba bisa ƙa'ida ba, yayin da hukumomin tsaron ƙasar suka tabbatar da duk waɗanda suke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba ko kuma wanda suka shigo ta ɓarauniyar hanya suke kasancewa ummul aba'isin taɓarɓarewar tsaron da yake cikin ƙasar Iran, wanda aka alamta zargin cewa dukkanin waɗanda ƙungiyar Mossad ke amfani da su sun kasance baƙi, yayin da ɗaiɗaiku ne suka kasance 'yan ƙasa wanda ake haɗa kai da su a ci amanar tsaron ƙasar. A cikin satin da ya gabata dai an jiyo jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Sayyid Ali Khamenei, inda ya kira akan cewa ƙungiyar Hamas kada su yadda su watsar da makamansu kamar yadda ƙasar Isra'ila, Amurka da ragowar ƙasashen Larabawa suka tare da Jordan masu shiga tsakani da Egypt da ƙasar Saudi Arabia akan cewa su azubar da makamansu domin samun cimma matsayin tsagaita wuta da ƙasar Isra'ila. Sai dai jagoran ya ayyana cewa kada ƙungiyar Hamas sake su zubar da makamansu, domin da makaman za su yi amfani su ci gaba da tsaron ƙasarsu a lokacin da aka ba su, a lokacin da aka ayyana su a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. To sai dai a baya-bayan nan fa shi ma babban jagoran kwamanda na jagora kuma kwamanda a rundunar tsaro ta IRGC ta ƙasar Iran ya ayyana cewa ƙasar Iran fa bata amince da shirye-shiryen da ake yi na ƙaddamar da two state solution a yankin Gaza ba, inda ya ayyana cewa ƙasar Falasɗinawa kaɗai suka sani kuma da ita suka amince. Ba ƙasar Iran ba za ta taɓa amincewa da yankin haramtacciyar ƙasar Isra'ila ba. Jawabin da ya fito a baya-bayan nan a lokacin da ƙasashe suke ci gaba da ayyana amincewarsu da ɗorewar ƙasar Isra'ila a ɓangare ɗaya kuma tare da ɗorewar ƙasar Falasɗinawa.